Sheikh Malam Abubakar Habib. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Zai miƙa abin magana wajen su kafin mu shiga, Allah ya su tofa mana albarkacin bakin su. Malam Habu, bismillah.
Ga ciyaman, ai ba magana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode Allah subhanahu wata'ala. Kal'ada, Bature na cewa as usual. So ita wannan mu'assasa, babban goal ɗinta ƙwaya ɗaya ne. Kawai so muke a waye gari duk duniya kowa masoyin Annabi ne. Duk abin da muka yi, to kawai wannan ne goal. To da haka muna bin hanyoyin da muke ganin za mu kai ga wancan goal ɗin. So insha Allahu chairman zai yi bayani yadda ya sawwaƙa, kuma mu proceed insha Allah.
والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kamar yadda shi shugaba na welfare na wannan mu'assasa ya fara bayani, sannan Malam Abubakar Habib, wanda shine mataimakin shugaba kuma babban jagora cikin wannan tafiya ta ambato, babu abin da ke gabanmu illa iyaka mu nusar da mutane abin da ya sa Allah ya halicce su. Wannan guri da muke ciki mun sha zuwa na manya kamar Kurmawa, kamar nan Goron Dutse, mun sha zuwa mu gabatar da irin wayannan maƙaloli duk 1 ga Rabiul Awwal. Kuma abin da muke ƙara tuna musu cewa mun zaɓi ranar haihuwar Manzon Allah ne saboda canjin da ta kawo duniya. Da yawa wasu na ɗauka ma maulidi yana maulidi ne a don wata sharholiya ko more rayuwarsa, ba haka ba ne. Godiya ne ga Allah subhanahu ta'ala da ya yi al'ummar wanda ya iya gyara halitta, ya bata tsari kyakkyawa, shine sayyidul wujudi wa alamu shuhud, wanda har wanda ba musulmi ba ya yarda da nagartar Manzon Allah ko nagartar waɗanda Annabi ba tarbiyya. Mahatma Gandhi yana cewa ya san wani mutum wanda zai iya gyara duniya kafin ya shanye shayi kofi ɗaya. Duk matsalar da ake ciki a duniya, ya ce guri kaza a yi kaza, guri kaza a yi kaza. Aka tambaye shi waye wannan mutumin, sai ya ce Manzon Allah. Anderson Smith wani ba professor ne a Stanford University da ke America, ba musulmi ba ne, amma yana magana a ce in ana maganar manya ya kamata kowa ya shiru ya ɗaga Manzon Allah hannu, saboda in kai babba ne ya kamata ya zama kana da amsar kowace tambaya, kuma ya kamata ya zama kana da solution akan kowace matsala. Yace na san da ni da ku ba mai jayayya, wanda ya haɗa wannan qualities ɗin shine that Arabian man, ya yi maganar Manzon Allah. Ko idan muka ɗauki kwana-kwanan nan an yi wani bawan Allah wanda ya yi littafi, shi ma bature ne, ya ɗauki mutum 100, the most influential people in the world, waɗanda suka fi kowa cimma nasara da kyakkyawan manufa. Ko Michael Hart, wanda ya ba wa number one shine Manzon Allah. Ya ce abin mamakin duk wanda aka ce Annabi ya fi kowa ba zai mamaki ba, amma mamaki shine tazarar da ya ba nabiyinsa. Da haka duk duniya mun yadda. To wannan abin shi ake wa maulidi, shi ake farin ciki. In ka ce a yau shekara 1500 daidai da haifar Manzon Allah, shekara 1500 daidai da haifar Manzon Allah. To kaga sai a ce a haihuwarsa kuke mu, a'a, ba rana haihuwar ba, ai ya riga mu zuwa. Shi yake taryen ba muke taryarsa ba, amma mun zo mun tarar da tsarin Manzon Allah ne, ya shimfiɗa adalci, ya shimfiɗa gaskiya da amana, ya wazar da zaman lafiya, duk wani abu da ake buƙata halitta Manzon Allah ya mata. Wannan abin sallallahu alaihi wa sallama shine sai muke farin ciki da ba mu zo kafin al'ummarsa ba, muka zo a cikinta. Da Allah ya ga dama sai mu zamanin Annabi Isa ko Musa ko wani annabi daban ba shi ba, lokacin da babu rahama tsakanin Allah da bawa. An kaga Allah ya ji kanka kawai daidai kai. Lokacin da zaka ga a'a yanzu kana tsaye sai ga an halakar da kai gaba ɗaya, sai ka je lahira a gaya maka laifin ku shine wani ya tauye mudu a wata kasuwa daban, kai baka ma san shi ba, amma laifin mutum ɗaya ya shafi kowa. Banda yanzu kamar Allah gaggawa yake ma ka tuba ya yafe ma, kai baka tuba ma neman ka yake. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Saboda wannan haihuwa ce ta kawo wannan canjin ma duniya. Dan adam ma ya san waye shi, daga ina yake, kuma ina ne makomarsa. To duk irin wannan an karantawa Wanda zai aikata laifi, ji nauyin manzon Allah. Ba komai. Ka ji nauyin manzon Allah. Duk abin da annabi ya yi maka da abin da Allah ya yi ma saboda shi, da irin afuwan da Allah yake maka, ya ɗauke ma kowane irin damuwa, ya baka tsari kyakkyawa a matsayin ka na ɗan adam saboda wannan annabi. Ko kuma yi alƙawarin ba fa za ka shiga aljanna ba sai ka bi shi, ba za ka dace a duniya ko a lahira ba sai da shi. To wannan soyayyar in ta shiga cikin zuciyar bawa, sai ta gada mar da jin nauyi. Duk mata ka ga mutum yana wa mace hidima, me yasa san ta yake? Sai ai wani ma ya ce ai mijinta ce binta yake, ba binta take ba. A'a, ita take bin sa. Soyayya ce ke sarrafa shi kawai. Ita ce za ka ga ita ma haka, in tana son ka, in ka bada soyayya za a baka biyayya ne, ka'ida kenan. To duk wanda ka bashi soyayya sai ya baka biyayya. Wannan shine ka'ida. Annabi ya so mu da soyayyar da wani sa bai mana ita ba, da haka za mu bashi biyayya biyar da za mu ba wani in ba shi ba. Wannan kawai shine abin da ya kawo mu, mu kuma ƙara jinjina muku, musamman kai jagora. Babu shakka alkhairanka sun cika kunnuwan mutane, ba iyaka waɗanda suke da 'ya'ya ko waɗanda wani mas'ala ta ritsa da su suke hannunka ba. Dukan mutanen gari suna jin kyautatawarka da girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama da bawa addini goyon baya ta kowane irin ɓangaren rayuwa da daidaita al'amura tsakanin ma'aikatanka. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya tsare mutunci da imaninka. Wannan gari namu na Kano, Allah ya ƙara shiga lamarinmu, Allah ya raba 'ya'yanmu da dukkanin abin da ba daidai ba, ba dan mu ba, saboda haihuwar da aka yi a wannan wata. Ma assalamu ala barakatullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mune wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana. Rana haihuwar fiyayyen talikai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna matuƙar farin ciki da godiya da Allah ya kawo ku wannan gida namu wanda ake ce masa gidan kula da tarbiyyar yara na Goron Dutse. Duk da dai mun sami wannan invitation a ƙurarren lokaci, because da safen nan aka yi min waya ta ɗaya daga cikin 'yan wannan tafiya cewa za a ziyarci wannan gida namu. Na ce to ba matsala insha Allah, ai mu ma duk a hanyar muke, kuma muna so ma mu samu alfarmar wannan rana ta haihuwar fiyayyen talikai. To shi yasa na ce su zo wajen lokaci, ƙofar mu a buɗe take in dai irin wannan tafiya ce. Bayan haka muna yi wa kowa da kowa addu'a da kuma farin ciki ganin wannan rana mai alfarma ga dukkanin musulmin duniya baki ɗaya. Wannan gida na Goron Dutse gida ne wanda yake yana kula da tarbiyyar yara ƙanana 'yan ƙasa da shekara 18. Yaran nan sun aikata laifuka daban-daban, kama daga manyan laifuka zuwa ƙananan laifuffuka. Manyan laifukan nan sun haɗa kamar da kisan kai, kamar su fyaɗe nan da ake ta faman kururuwa a kai, su fashi da makami, su sata, shan miyagun ƙwayoyi, yawon banza, kangara irin ta yara, harkar daban nan, harkar ƙwacen waya da sauransu. To duk irin waɗannan nau'in laifuka da na faɗa, to muna da irin waɗannan yara a wannan gida, that was 'yan ƙasa da shekara 18. Mafi yawancin yaran nan, ko kuma in ce gabaki ɗayan yaran nan, kotuna ita ta kawo mana su daga police station zuwa kotu, daga kotu kuma zuwa wannan gida. Kuma akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata. To in muka duba wannan jawabi nawa, za ku ga cewa to in muka ce kula da tarbiyya ko kuma tarbiyyar yara, sai mu ga to meye bambancin su da prison? To kusan haka ɗin ne, to amma ba ma so a ce prison, saboda yaran nan dukkaninsu sun aikata laifuka, ba su kai lokacin da ya kamata a ce sun je babban gida ba. To shi yasa aka kawo su wannan gida don ci gaba da kula da su, tarbiyyar su, ilimin su, koya musu sana'o'i da duk wasu abubuwa da ya kamata na ɗau'in taimakawa ɗan adam don ya zama mutum gobe ya amfani kansa, ya amfani al'umma baki ɗaya. To alhamdulillahi, kuma wannan gida muna da ma'aikata masu shiftin aikin dare da aikin rana, kuma muna ƙarƙashin ma'aikatar mata da walwalar jama'a ta jihar Kano wajen kula da su kansu da rayuwar yaran nan, su abincinsu, suturar su, wurin kwanan su, maganinsu da komai da komai. Wannan gwamnatin jihar Kano ita take ɗaukar ɗawainiyar wannan gida gabaki ɗaya, sai kuma ƙungiyoyi irin naku da kuma ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke zuwa su taimaka ko kuma su tallafa wannan gida. To muna matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ku wannan gida. Na san wannan shine karon ku na farko da zuwa wannan gida, kamar yadda shi shugaba ya faɗi cewar kuna zuwa manyan gidaje.
Yayin mu kenan. To kuma mu ma yau gashi Allah ya kawo ku wannan gida domin ku ga me muke ma, wani irin yara muke mu'amala da su. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, na san kuna da abubuwa da dama a gaban ku. Zan ba da dama domin mu shiga mu je ku ga irin yaran da muke da su da kuma duk abin da ya kamata a yi na nasiha da kuma duk abubuwan da za ku gabatar. Muna matuƙar godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.